Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Sarki Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabinmu Muhammad, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, masu kallo da sauraro, wannan taro ne na gagarumar walimar aure da aka shirya wa amarya Rahina da angonta Abubakar Sadiq, wadda malama guda ɗaya tilo taku kamar kullum, Malama Juwairiya Usman Suleiman, ita ce malama ɗaya tak da ta gabatar da nasiha da kuma jan hankalin amarya da ango a wannan taro. Malama ta yi amfani da damarta ta faɗi wasu matakai guda biyar da ya kamata ma'aurata ya zamo sun san su kuma sun sa su a cikin ayyukansu na yau da kullum. Mai kallo da sauraro, kamar yadda yake da daga cikin ɗabi'un Malama Juwairiya, a duk sanda ta gabatar da nasihar walimar aure, takan ba da wasu guzuri wa amarya da ango wadda zai amfanar da su da rayuwar aurensu. Bayan kammala wannan walima, mun tafi ƙafa da ƙafa domin ziyarce-ziyarce da kuma sada zumunci. Daga bisani kuma muka yi amfani da damar, duk da cewa wannan jiha ta Nasarawa ita ce jihar da aka haifi Malama Juwairiya, to nan take muka yi amfani da dukkan damar da muke da shi, muka tafi ƙafa da ƙafa don ziyartar mahaifin Malama Juwairiya. Nan mun shigo gidan su Malama Juwairiya, nan take murna da farin ciki da murna ya kaure a tsakanin 'ya'yan malama, 'ya'yan yayunta da 'ya'yan 'yan uwa. Aka yi ta zuwa ana ta hotuna don nuna farin ciki da zuwanta, ana ta hotuna domin tunawa da juna. Wannan shine Alhaji Usman Suleiman, mahaifi ga Malama Juwairiya Usman Suleiman. Mun nemi sanya albarkan baba da kuma shawarwari irin na iyaye, saboda matsala irin ta sauti a lokacin da muke ɗaukan bidiyon baba ya sa muryar bata fita sosai ba, muka ga dacewar mu maimaita wasu kalmomi da baba ya faɗi a cikin wannan bidiyo. Baba ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba shi ‘ya kamar Malama Juwairiya, wadda take yaɗa addini take kuma faɗakarwa da nasihu a cikin al'umma. Baba ya ba mu shawarwari sosai ta yadda za mu ƙara dagewa mu tsaya akan wannan aiki, mu kuma ƙara yin haƙuri da cutar wanda ke ciki. Baba ya mana addu'o'i irin na iyaye, ya kuma yi addu'a wa al'ummar musulmi da ƙasa baki ɗaya da irin yanayin da ƙasa take ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Daga bisani kuma mun koma masauki domin kintse-kintse da shirye-shiryen dawowa jihar Bauchi. Amma mai kallo da sauraro, kafin wucewa ga dukkan komai, ya kamata ka saurari wani ɓangare na wannan karatu ko nasihar walimar da malama ta yi.
Yau ya sa za mu ɗauri aure a wasu fannoni guda biyar wanda ya kamata mu sani. Idan muka gane cewa mutane da yawa suna kyaman aure, ana korin aure, ana watalkal da aure. Yau mun wayi gari, idan muka wayi gari ba ma gane cewa Allah Subhanahu Wata'ala ya halicce mu don mu bautata masa. Ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutane da aljanu ba face don su mu bautata masa. Babu wani mahaluki da ya zo duniya ba kan jarabawa ba. Ba yanda zaki ki waye gari ki ga daidai ko da yaushe, ko an bata miki rai ko ba bata miki rai ba, ko an bata maka rai ko ba bata maka rai ba, zaka wayi gari haka kawai ka ji kana jin haushin kanka. Zaki wayi gari ki ji kina jin haushin kanki. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wal nabluukum bisharri wal khairi, ya ce fitna, summa ilaina turja'un. Allah ya ce dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa, dukkan rai zai ɗanɗana mutuwa. Za mu jarabce ku da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne, sannan gare mu za ku dawo, in ji Allah. Wannan ya nuna mana sunna ne na ɗan adam, yau kina farin ciki, gobe kina bakin ciki. Sunna ne ɗan adam, yau ki ga daidai, gobe ba za ki ga daidai ba. Da aure babu alkhairi a ciki, da namiji ba shi da alkhairi, da ba hanyar tsira ba ne aure, wallahi ba za mu taru a nan wannan gabas da kudu, yamma da arewa ba. A ɗauke ni daga tafiya tun daga Bauchi, gari ya Bauchi, in zo Nasarawa Eggon, a bani microphone a ce in yi lecture akan aure. Wannan aure idan babu alkhairi a ce, wallahi ba za a ɗauko ni ba. Saboda haka idan aurenki ya samu matsala ko aure na ya samu matsala, wannan hanya ce ta jarabawa. Mu gode wa Allah. Ba wanda zai shiga aljanna a kwance, dole sai mun bi wasu matakai. In muka gode wa Allah, Allah zai ƙara mana.
La in shakartum la azidannakum, haka Allah ya ce. Saboda haka za mu zauna mu gani ina ne matsalolin yake. Rahina da take bayana da Malam Sadiq da zai ji wannan wa'azin ya ji ya gane aure ba wasa ba ne, ba kuma drama ba ce, ba a Nollywood ake yin ta ba ko Hollywood, ba a Kannywood ake yin ta ba, ba a novels ake yin ta ba, ba a labaran Hausa ake yin ta ba. Aure wani abu ne wanda ake mata zama na musamman. Dole mijin ya san shi waye, matar ta san ita waye, dangi su san su waye, al'umma su san su waye, waye matsayinki, waye matsayina. In mun san wannan, za mu zauna mu gyara mu ci gaba a ciki. Ina so in shiga aljanna, ba na so in taɓe. Da yawan mu da muka taru a nan muna so mu shiga aljanna, ba ma so mu taɓe. Yau idan muka zo muka ce za mu yi magana na auratayya, sai mu duba wayannan abubuwa guda biyar that you are supposed to know them, I am supposed to know them. We are all human. Mun nema makaranta, mun je ilimin addini, ilimin zamani. Lokacin jahiliya babu wanda ya san mu da wannan. An maida mu mutane mata yanzu, an ɗauke mu da daraja, an ɗauke mu da kima, an ɗauke mu da martaba, saboda mu gane cewa ba haka kawai za mu haifi yara a society ba. Aure ne yake haifan engineers, malamai, aure ne yake haifan pastoci, aure ne yake haifan reverend fathers, aure ne yake haifan duk wani mahaluki da muka sani, aure ne yake haifansa. That marriage we're talking about, idan ba a gyara shi in a normal term of saying auren ga halaccinsa ba, mun gyara shi. Shi yasa yau society is becoming unbecoming. Zaki haifi shegu, ba mu san yaya ba, ba mu gyara ba. Abinda muka sani shine mu ci abinci, mu kwanta a ɗaki, a fito kowa ta ce tana aure, auren ya mutu, wata a sake ta ya fi saki uku, tana zaune a auren bata san meye ba. Wata auren ma ba halacci bane ba ma a ciki, bata sani ba. Shi ma mijin bai mai san hakkinsa ba, ba sani ba. Kuma ba mu nema ilimin sanin auratayyar ba. Gani muke kawai zaman kawai za a je auren daura aure ne mu muke kafa, ba mu san me muke yi ba. Let's tell ourselves the truth. Kowa tana son mutunci. We have five aspects of it da ya kamata a duba na aure. Akwai na farko, akwai spiritual aspect of the marriage. In mutum musulmi ne, in ke musulma ne, ni Juwairiya musulma ne, we have the spiritual aspect of that marriage we're talking about. Number two of all things, we have the social aspect of the marriage, we have the moral aspect of the marriage, sai cultural aspect of the marriage, sai kuma financial aspect of that marriage. Wayannan abubuwa guda biyar su suke gina aure. Idan babu su, akwai matsala. Spiritual aspect of the marriage, kamar da muka sani, Allah Subhanahu Wata'ala da kanshi yake cewa fankihu ma taba lakum minan nisa, yace masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna la ta'ulun. Allah Subhanahu Wata'ala mai girma da ɗaukaka yana cewa ku aure mataye wanda suka fi muku soyuwa a rai, abinda ranku ya fi soyuwa. Allah sai ya fara da biyu. That is to tell you men are polygamous. Men are polygamous. Whether you like it, you don't like it. Let's look at the simple terms of it. Mutum idan mahaukaci ne, yana cin kashi, yana cin dotti a bola, yana lalacewa, kanshi jaga-jaga, shekara ya fi 2, 3 bai wanka ba, amma idan ya ga mace ya san mace. Wannan halitta ce ta Allah. Allah ya ce biyu, uku, hudu. Idan kun ji tsoron tsaye da adalci, ya ce ku aure guda ɗaya ko abin da daman ka ya mallaka. Wannan aure da muke magana, aure ne wanda ake so a raya sunna. A da, a lokacin jahiliya da babu addini, da mace ba ta da daraja, ba ta da kima, ba ta da martaba, ba ta da wannan tsari na spiritual aspect of the marriage, abin da take da shi shine kowa yana iya aurenta, ɗanta zai iya aurenta, ɗa ne baba ya haifa, idan ya mutu ɗanta na cikinta zai mallake ta. Namiji zai iya auren mata 20, 30, 40, zai iya aure ya jera su. A lokacin miji in an kira ɗa namiji, mace idan ta yi laifi za a tube ta tsirara, a ajiye ta a waje, a aske gashin kanta da gira, tana kallon rana. Mace a lokacin jahiliya ba kowa ba ce, ba a bata sadaki, ba a bata gado. Mace a lokacin jahiliya an ɗauke ta banza, an ɗauke ta mara mutunci, an ɗauke ta mara kima. A haila, a lokacin jahiliya idan kina haila za a kai ki daji, a wurgar da ke, a wulakanta ki a jeji, a lalata ki. Wannan sai Musulunci ya zo ya ce namiji zai aure mata guda hudu, ya fara daga biyu. Wannan aure zai kai ki aljanna. Mace tana ƙarƙashin dunduniyar mijinta don gata da kima da daraja. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mu mata, mu karau ne, we are spacious.
We are spacious. We are supposed to be given food, shelter, and whatever is going to take care of us as women. Haka ya kamata a mana. Mu mata za a ba mu sadaki, mu mata za a siya mana sutura, za a ba mu ci, za a ba mu sha. Mu mata ana nema mana miji mai hankali ne. Mu mata ana nema mana miji ne da zai tara mutuncin mu da kiman mu. Idan ƴaƴanmu ko ke kanki a matsayin ki ta uwa kika zaɓo miji ɗan iska, ɗan tasha, ke kika zaɓo wa kanki. So in kika fara cin ƙaniyanki, ke ce. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi istihara. Idan za a yi aure, a yi istihara, a yi bincike, go to the real family and find out who that person is. Ba wannan ba, idan an san iyayen shi suna da mutunci, ba shine mai mutunci ba. A je inda yake aiki, from here to Lagos, from here to outside the country, a je a nema inda yake aiki, a duba wani masallaci yake sallah, a je a bincika. Ba wannan ba, a duba a gani yana shaye-shaye ko baya shaye-shaye, saboda gado da yara da za a haifa. It is important because family matters. Family matters, don ana inheriting. Saboda haka duka wannan a duba.